Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu. Barkanku da sake kasancewa da tashar mu ta Kannywood Exclusive TV. Sunana Maryam Abdullahi Aliyu. Ga labaran namu na wannan satin. A cikin labaran namu na wannan satin za ku ji dalilin da ya sa mawaƙi Hamisu Breaker ya fara fitowa a fina-finan Hausa da kuma dalilinsa na denawa. Gaskiyar abin da ya faru game da dukan da aka yi ma mawaƙi Rarara da jarumi Ali Nuhu a garin Katsina. Daga ƙarshe za ku ji da auren wata jarumar fina-finan Hausa ya mutu bayan ta yi aure a karo na uku daga bakin Malam Dila. Kar ku manta ku yi subscribe na Kannywood Exclusive TV a YouTube channel ɗinmu domin samun labarai da rahotanni da zarar mun ɗaura.
Yanayi kyakkyawa gun baki san ba fitina. A Hyatt Regency Suites magana ta kai magana.
A Katsina ta Dikko ɗakin kara, bako a garin Katsina ɗan gida ne sosai.
Hyatt Regency Suite, masaukin baki a garin Katsina ya ɗara tsara.
A Hyatt Regency Suite, ɗakuna hawa-hawa sai wanda ka zaɓa, kowanne cike da kayan ƙawa na zamani, iyakar kenan.
Ga ɗakunan taro da bukukuwa, rayuwa ta yi daɗi.
A Hyatt Regency Suite muna da wajen cin abinci da ka faɗa za a haɗa maka irin wanda kake so. Ana iya oda mu kai inda ake nema dan biki, suna ko aure ko taro. Ga breakfast, ruwan zafi da ganyen tea jiddadin wala hairin don kyautatawa abokan hulɗa, a gefe guda da masallaci a dinga ibada.
Har da wajen motsa jiki, ƙawata ya ka more kuɗinka.
Hyatt Regency Suite, matafiya ga masauki kamar a gidan. Hyatt Regency Suite na nan a gini mai lamba 1, Block C, Commercial Layout, kan titin Kabir Yusuf, bayan headquarter Civil Defense da ke birnin Katsina. Ko a kira lambar waya 08138930106 ko 08082085520 ko adireshin mu na yanar gizo www.hayatregencysuite.com.
Hyatt Regency Suites, zancen nan haka yake. Jarraba muka iska karam.
Karon farko za a saki fim ɗin nan mai suna Zainal Abidina wanda fitaccen mawaƙi Hamisu Breaker fito a ciki. Za a ɗora fim ɗin ne a manhajar Netflix wanda ake amfani da ita ana kallon fina-finan Hausa. Wato maimakon mutum ya je ya sai fim a kasuwa, zai iya amfani da wayarsa ko kuma kwamfutarsa domin sauke manhajar don ya riƙa kallon sababbin fina-finan Hausa da ake ɗorawa wanda za a iya kallo a ko'ina kake a faɗin duniya. Ita dai manhajar Netflix kwaikwayo ce ta shahararriyar manhajar Netflix da ke Amurka, wadda ake amfani da ita ana kallon fina-finan Indiya na Amurka da kuma wasu fina-finan kudancin ƙasar Najeriya da na sauran ƙasashe. Ga Mubarak Abubakar ɗan Kano da ƙarashin rahoton.
A shekarar da ta gabata ne aka ga fitaccen mawaƙin Hausa Hamisu Breaker a wani fim da ake shiryawa mai suna Zainul Abidin. A fim ɗin, mawaƙin ya fito a matsayin ɗan sarki, lamarin da ya zama sabon abu a wurin masoyansa da sauran masu kallon fina-finan Hausa, saboda kusan duk wanda ya san mawaƙin a iya waƙa kaɗai ya san sa, ba a taɓa ganinsa ya fito a fim ba. Fim ɗin mai suna Zainul Abidina, kamfanin shirya fina-finan Hausa mai suna Right Time Multimedia ƙarƙashin jagorancin Alhaji Salisu na Katsina su ne suka shirya shi. Nazir Ɗan Hajiya shi ne wanda ya shirya, Ali Gumzak ya ba da umarni. Wani abun mamaki da mutane suka riƙa tambaya shine tunda aka ga an gama ɗaukar Zainul Abidina ba a ƙara ganin Breaker ya sake fita aikin wani fim ba. Wasu ke zargin cewa ko ya yi ɗaya ɗan ba ƙara. Ga dai wata fira da kamfanin Right Time Multimedia suka yi da mawaƙin a lokacin da ake aikin fim ɗin.
Salamu alaikum. Shin za ka iya faɗa wa masu kallon ka ya sunanka, sannan wanne role ka taka a cikin wannan fim ɗin na Zainul Abidin?
To, assalamu alaikum, sunana Hamisu Sa'idu Yusuf wanda aka fi sani da Hamisu Breaker Dubai. Sannan ni ne Zainal Abidin a cikin wannan fim mai suna kuma Zainal Abidin.
Ya ka ji a ranka da ka tsinci kanka a cikin wannan fim ɗin na Zainul Abidin?
Gaskiya na ji daɗi sosai. Na ji daɗi sosai, na yi farin ciki. Tunda abu ne wanda ban taɓa tunanin cewa zan wayi gari a ce ina ɗaya daga cikin wanda za su iya ba. Sannan kuma sai na ga wasu sun kira ni sun bani dama, to gaskiya kaga dole zan yi.
Idan na fahimce ka, wannan shine fim ɗinka na farko?
Gaskiya shine fim ɗina na farko a
To me za ka ce wa masoyanka mawaƙa da kuma masu goya maka baya akan wannan harkar?
To shikenan, abubuwan da zan ce ba sa wuce fatan alkhairi, sannan kuma duk abin da ɗan adam zai yi to a mishi fatan alkhairi, sannan shi ma kuma idan wani ya yi ya mishi fatan alkhairi. Allah ya dafa mana gabaki ɗaya ya kuma ba mu ikon cimma burukan mu gabaki ɗaya na alkhairi.
An Hamisu Breaker, kaga kai mawaƙi ne, ya za ka kwatanta harkar acting da kuma waƙa?
Gaskiya abun yanda yake, zan iya cewa kamar Hassan ne da Usaini, da fim da waƙa Hassan ne da Usaini. Na ga abun yanda dai nake tunani, eh tabbas waƙa gashi nan shi ma hikima ne, saƙa ne, baiwa ne. Sannan kuma da na zo yanda na ga fim ɗin, shi ma dai hikima ne, baiwa ne, saƙa ne, domin yanda nake tunanin abu.
Mubarak Abubakar Ɗan Kano, labaran Kannywood Exclusive TV.
Ƙungiyar Badminton Federation of Nigeria, wato ƙwallon raga, ta naɗa jarumi Ali Nuhu a matsayin jakadanta. Naɗin ya biyo bayan ƙudurin ƙungiyar ne na yin amfani da masana'antar shirya fina-finan Hausa da kuma jarumai irin su Ali Nuhu domin bunƙasa wasan a arewacin Najeriya. Wasu fitattun jarumai da ƙungiyar ta naɗa a matsayin jakadanta sun haɗa da Ali Baba, Moses Press da kuma Kulle Bamtefa, akwai kuma DJ Jumi Jet da sauransu. Ƙungiyar ta bayyana naɗin Ali Nuhu a matsayin wata dama ta cimma manufarta domin su wayar da kan al'ummar Arewa su shiga wasan. Ta ƙara da cewa haɗin gwiwar da aka yi tsakanin BFN da 'yan wasan wani mataki ne da ƙungiyar ta ɗauka domin yaɗa sabon wasa mai farin jini a sassan duniya da ake laƙabi da sportman a Turanci. Haka zalika, ƙungiyar tana fata jakadan za su taimaka wajen bunƙasa wasan domin wayar da kan jama'a domin su shiga cikin harkar. Shugaban ƙungiyar Francis Obi ya yi amanna da wannan mataki, ya kuma bayyana cewa naɗin da aka yi wa Ali Nuhu wata dama ce ga jaruman yankin Arewa da su haɗa ƙarfi da ƙarfe da ƙungiyar wajen wayar da kan al'umma dangane da ƙwallon raga don ta zama wasa mafi farin jini a wannan ƙasar. Fitaccen mawaƙin siyasa a arewacin Najeriya, Dauda Adamu Abdullahi Kahutu, wanda aka fi sani da Rarara, yana ci gaba da nuna alhininsa akan matsalar tsaro da ta addabi jihar Katsina. Rarara dai haifaffen garin Kahutu ne da ke ƙaramar hukumar Ɗanja a jihar Katsina. Matsalar rashin tsaro a jihar Katsina za a iya cewa ba ɓoyayyen al'amari ba ne, inda 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane suke ci gaba da takurawa wasu ƙananan hukumomi irin su Safana, Faskari, Ƙanƙara, Batsari, Jibiya, Ɗan Musa, Sabuwa da sauransu. Watanni 3 da suka gabata, mawaƙin ya yi waƙar farko inda ya kira ga al'ummar jihar Katsina da su haɗa kai, babu batun ɗan APC ko PDP. A cewarsa, matsala ce da ta addabi kowa. Ila yau, a watan da ya gabata ne mawaƙin ya fitar da waƙa akan rashin tsaro wadda ya yi wa suna da "Jiha ta Jiha ta ce", wanda har da wasu jigajigan jam'iyyar PDP ya ambata a cikinta, inda wasu suka riƙa zargin cewa mawaƙin yana gab da ajiye jam'iyyar APC a gefe saboda ana hasashen ba lallai ba ne ta kai labari a zaɓen shekara ta 2023. Ga wakilinmu Isa Sani Randawa da cikakken rahoton.
A ranar Laraba ɗin da ta gabata ne, 19 ga watan Agusta, mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya zo garin Katsina, inda ya fara ɗaukar bidiyon waƙoƙi guda biyu waɗanda ya yi game da matsalar tsaro da take addabar jihar Katsina. Waƙoƙin su ne "Jiha ta Jiha ta ce" da kuma waƙar "Masari Mai Haƙuri". Wuraren da aka ɗauki waƙoƙin sun haɗa da ɗakin taro na Local Government Service Commission da ke kusa da Majalisar Dokoki ta jihar Katsina. Sauran wuraren sun haɗa da unguwar Kwado kusa da masallacin Dillalai. Akwai kuma bakin ƙofar shigowa Katsina da ke Ɗan Goro. Akwai kuma gidan namun daji na Aldusar da kuma bakin kasuwar Central Market Katsina, daidai inda aka tada masu sayar da cefane, inda aka maida wurin wurin ajiye motoci masu shiga sayayya a kasuwar. Aikin bidiyon waƙar nasu dai ya bar baya da ƙura, inda tun kafin su kammala aikin aka riƙa yaɗa mabambantan rahotanni game da zuwan nasu. Kamar yadda wasu kafofin watsa labarai suka labarta wa mabiyansu. A cewar su, Rarara tare da Ali Nuhu sun sha da ƙyar a lokacin da suke aikin bidiyon waƙar. Akwai ma waɗanda suka ba da rahoton cewa da gudu suka sha. Sai dai a labaran nasu ba a ji ta bakin ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a cikin aikin bidiyon waƙar ba. Hakan ya sa muka tuntuɓi wanda ya ba da umarnin waƙar, wato jarumi Ali Nuhu. Ga dai abin da ya ce.
To, salamu alaikum jama'a, suna na dai Ali Nuhu. Kuma ni ba da umarni na wannan waƙa ta jihar da aka yi da kuma gwamna Masari Mai Haƙuri. A zahirin gaskiya shine aikin nan mun gani shi lafiya, mun gama lafiya, kuma mutanen Katsina ba abin da mu ce musu illa mu ce muna godiya da irin kara da kuma karamci da aka yi mana yayin ɗaukan waɗannan. To, akwai lokacin da muka yi wani ɓangare daga cikin aikin a kasuwa ta cin Katsina, wato Central Market kenan. To, yawanci dama aiki a cikin waje irin wani kamar kasuwa, a ce kuma ga shahararrun mutane kamar shi Dauda Kahutu Rarara, ga ni ma ina gurin, ga Baban Hayatu, ga Isa Feroz Khan da Adam M Adam. Kowa yana da jama'arsa da ke, kuma kowa jama'arsa suna ƙoƙarin so su zo su gani shi.
Saboda haka an samu hatsaniya tsakanin mutanen Katsina da suka taimaka mana wajen ba da tsaro da kare mutane kar su shigo cikin inda muke aiki, da kuma su waɗanda 'yan kallo ne suna ganin cewa sun ga taurarinsu da suke ƙauna, dole kuma sai an bar su sun zo. To irin wannan ɗan musayan bakin aka samu ɗan hatsaniya tsakanin su, amma mu ba abin da ya faru da mu, lafiya lau muka je da motocin mu da kuma sauran tim ɗin mu gaba ɗaya da muka je, kuma lafiya muka dawo. To wani abu yake faruwa shine yanzu a zamani muke na demokaradiyya, akwai abu na siyasa wadda abokan hamayya suna iya cire wannan abu su rubuta, domin akwai mutane da suka ci su a tunanin su abokan hamayya ne suka yi irin wannan rubutun saboda su ga cewa sun kawo wani abu na ɓatanci ko na ba. Amma ni gaskiya tun da nake arewacin Najeriya, ba arewacin Najeriya ba, duk inda Bahaushe yake, gaskiya ban taɓa zuwa wani al'amari ma na samu matsala irin wannan ba. Muna rabuwa da mutane lafiya kuma muna yin komai lafiya.
Isa Sani Randawa, labaran Kannywood Exclusive TV.
Ashe? Yawwa. Sakon injiniya Malumfashi. Kwamandan Masari mai Yau dai waƙar ta jiha ta ce. Na san wasu na canke-canke wacce ce. Shugaba na ƙasar mu, ministan mai, Baba Buhari ɗan jiha ta ne. Gwamna Masari ɗan jiha ta ne. Mamman Daura ɗan jiha ta ne.
Yanzu kuma za ku ji yadda auren wata jarumar fina-finan Hausa ya mutu daga bakin Malam Dila.
Haka yake, wata tsohuwar jarumar fina-finan Hausa mai shekara 44 a duniya ta sake fitowa daga gidan miji bayan aurenta karo na uku. Jarumar wadda gajera ce 'yar duma-duma, aurenta na farko ta yi shi ne a cikin wannan masana'antar tamu ta Kannywood. Daga nan kuma sai ta sake yin wani auren karo na biyu a birnin Kazo Nazo, sai dai auren bai jima ba suka samu saɓani da mijin ya yi mata saki uku. Tun bayan wancan lokacin ta yi ƙoƙarin dawowa domin ta ci gaba da fitowa a fina-finan Hausa. Amma abun bai yiwu ba, sai dai watanni 17 da suka gabata wani jarumi ya taɓa zawarcin maido ta harkar fim, inda har fasta ma ya saki na wani sabon aiki da za su yi, sai dai abin ya ci tura. Jarumar fa ba mummuna ba ce irin su Kandala mai ture ka gatsiya, ita wannan da kyanta kuma dama can da farinta ba akan tita siyo shi ba. Auren nan nata ma na ƙarshe duk kusanci na da ita sai dai na ji asalansa, amma fa na tura mata saƙon fatan alkhairi. Duk da har yanzu ban gano musabbabin mutuwar auren nata ba, amma dai na yi baƙin ciki a lokacin da na samu labarin cewa auren nata ya mutu a watan da ya gabata. Haba yar uwa, sannu sannu dai ƙara tsufa kike, gashi kuma har zuwa yanzu baki da magaji ko kuma magajiya. Ina yi maki nasiha da cewa dan Allah ki koma gidan mijinki tun da na ji an ce saki ɗaya ne. Kar ki biye wa kyale-kyalen zamani. Ni kaina Malam Dila shekara ta 70 a duniya, da shekara 26 na girme ki. Amma yara na 12, kin ga ko yanzu na mutu ba za a ce na koma ba. Ƙarshen labarin kenan daga naku Malam Dilan Kannywood mai gani har hanji.
Duka-duka anan ne muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan satin, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Kar ku manta ku yi subscribing a Kannywood Exclusive TV da ke YouTube channel ɗinmu domin samun labarai da rahotanni da zarar mun ɗaura.